إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, ina faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar 24 ga watan Rabi'u Thani, bayan hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1444, wanda ya dace da 19 ga watan 11, watan Nuwamba ta shekarar 2022. Ina gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a cikin wannan masallaci da ke ƙarƙashin Markazul Khair Lidda'awati Salafiya a nan unguwar Kwantaresha cikin Dogarawa a ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Gari, jihar Kaduna, Najeriya, domin tattaunawa da tunatar da juna akan matsalar ta shafi sabon shirin Babban Bankin Najeriya, wato Central Bank ko kuma CBN a taƙaice, na canja kuɗi da canza masa fasali saboda waɗansu dalilai da babban bankin ya bayyana. Ina so in fara da abubuwa biyu kafin mu yi nisa. Na farko, in ba 'yan uwa haƙuri waɗanda na zo tara an cika masallaci, farfajiyar masallacin ma an cika ta makil, kuma Allah ya ƙaddari zuwan mu ƙarfe 6 da minti 2. To amma saboda akwai 'yan abubuwa da kuma aka ƙara sa haka wajen tsare-tsaren, ya zama sai yanzu ƙarfe 6 da kwata za a iya farawa, wato minti 15 kenan aka makara. Har da 'yan uwa waɗanda kila suka so su shigo cikin shirin ta hanyar Google Meet da aka tura link ɗinsa tun jiya domin su samu saurare daga duk inda suke. Abu na biyu, in yi godiya ta musamman ga su 'yan uwa waɗanda ke jagorancin wannan masallaci da wannan cibiya na ganin dacewar a shirya wannan muhadara ɗin don faɗakarwa. Babu shakka, a sani na, a duk faɗin Zaria zuwa yanzu dai ban san wata muhadara da aka shirya ta musamman don tattaunawa akan wannan matsala ba sai wannan muhadara da za a yi insha Allahu. Watakila ma ba zai zama na cika ba in na ce a mafi yawan wurare da garuruwa a jihar Kaduna da kuma Kano da sauran garuruwan arewa kakaf, watakila ma hadda kudu, ba a yi wata muhadara ta musamman akan wannan ba. Amma dai alhamdulillahi, a yau ɗin nan da nake magana akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Professor Salisu Shehu, shugaban jami'ar Al-Istiqama da ke Sumaila. A ƙarƙashin jagorancinsa su ma sun shirya muhadara kwatankwacin wannan a yau za a gabatar daga ƙarfe 10 na safe insha Allahu a garin Bauchi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya yawaita mana ire-iren waɗannan mutane masu kishin ganin an faɗakar da al'umma akan matsaloli duk lokacin da suka taso. ‘Yan uwa masu girma, wannan muhadara ɗin ba a bata maudu'i ba. Wanda suka shirya sun yi dubara, sai suka ƙyale ni, duk da sun tambaye na ce su je su ba da maudu'i da kansu. Sai kawai suka ce za a yi magana ne akan matsalar canja kuɗi na ƙasa. To kuma zai iya ɗaukan maudu'in, amma dai ba maudu'i ba ne, kawai manufar taron. Don haka ni sai na sa ma muhadarar da zan gabatar take ko maudu'i ko sunan shirin Babban Bankin Najeriya na canja fasalin kuɗi a shekarar 2022, abubuwan da musulmai ya kamata su sani. Kuma muhadarar zan gabatar da ita a ƙarƙashin Gaɓoɓi guda biyar ko shida. Gaba ta farko mukaddima ce, na kuma riga na yi, illa iyaka sai in ƙara a cikin mukaddimar da cewa gaba ta biyu zan magana akan tarihin canja kuɗi ko canja fasalin kuɗi a Najeriya. Gaba ta uku za ta yi magana akan shirin canja fasalin kuɗaɗen Najeriya a shekarar 2022. Sai gaba ta uku, insha Allahu, zan magana akan dalilan canja fasalin naira 200 da 500 da 1000 a Najeriya a wannan shekarar. Sai gaba ta gaba da zan yi magana akan kace na ce game da shirin canja fasalin kuɗi a Najeriya. Sai gabar kusa da ƙarshe, ƙorafin 'yan Najeriya da tsokacinsu game da shirin canja kuɗi na shekarar 2022. Sai gaba ta kusa da ƙarshe ko gabar ƙarshe wacce za ta zama ita ce wato khitamuhu misk insha Allahu, me ya kamata musulmai su yi. Waɗannan gaɓoɓi su ne nike fatan da izinin Allah in gabatar da su a cikin minti 55 in Allah su yarda. Da an fara ƙarfe 6, na yi nufin 7 in tsaya, amma sai ya zama ba a fara da wuri ba. To nima na rage makaina 'yan mintoci, masu ta'aliki su ma su yi haƙuri da abin da zai samu, da sauran malamanmu da yawa da na ga sun taru a nan su ma su yi haƙuri da yadda zai kasance. Dangane da tarihin canja kuɗi, yana da kyau 'yan uwa mu sani cewa canja kuɗi ko canja fasalin kuɗi ba sabon abu ba ne a Najeriya. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Don haka idan an zo da maganar canja kuɗi, ba maganar ce ya kamata ta dame mu ba. Me dalili? Wani alfanu yake da shi? Sannan ya dace a halin da ake ciki? Waɗannan su ne kila manyan abubuwan da ya kamata a duba. Amma canja kuɗin ko canza masu fasali ba sabon abu ba ne. Misali, kafin shekarar 1912, 1912, an yi amfani da kwandalayen kuɗi ne na 'yan mulkin mallaka a Najeriya. Waɗannan kwandalayen 'yan mulkin mallaka suka kawo Najeriya ɗin daga Birtaniya a shekarar 1880, wato 1880. A wancan lokaci, a babin kunni ya girmi kaka, tunda ba a haife mu ba, ba ɗayanmu da kenan da aka haifa a lokacin, don ana maganan sama da shekara 100 ne yanzu. A wancan lokaci, amma wasu kila irin su liman Malam Muhammad Al-Khamis kila sun riski sauran burbushin wannan kuɗi da aka shigo da shi a wancan lokaci. Misali, an shigo da shilin, wato sule ɗaya kenan, da peni, wato kwabo, da rabin peni, wato 100, da kuma peni guda tara da ake kiran sanai. Akwai kuɗi sule ɗaya ko sule da kwabo da ɗari da nai. Waɗannan su ne nau'o'in kuɗaɗe da 'yan mulkin mallaka suka fara shigo da su ƙasar Najeriya a shekarar 1880. A shekara ta 1912 zuwa 1959, wato 1912 zuwa 1959, an yi amfani da takardun kuɗi da ƙwandalaye da wata cibiya da ake kira West African Currency Board ya samar. Wannan cibiya ta samar da kuɗi ga Najeriya da ƙasar Ghana da Sierra Leone da Gambia. A wancan lokaci akwai fam ɗaya, su Malam Khamis nan sun san su. Sannan kila akwai su Malam Kabiru Liman, shi ma ya riski wani abu. Dattawan da ke nan duk sun kashe su, amma dai mu dai kunni ne ya girmi kaka kawai. Fam ɗaya shine mafi girma a wancan lokaci na takardun kuɗi. Sai kuma akwai shilin, wato sule kenan, sule ɗaya shine mafi girma a jerin kwandalaye. A ranar 1 ga watan Yuli, wato 1 ga watan Julai kenan, na shekarar 1959, babban bankin Najeriya, wato Central Bank of Nigeria ko kuma CBN, ya fitar da takardun kuɗi Ga mutanen Najeriya a karo na farko bayan an kafa shi shekara ɗaya kenan in ban manta ba da kafa shi ya yi wannan aiki. Waɗannan takardun kuɗi suna ɗauke da sunan Federation of Nigeria a samansu. Sannan kuma a ranar 1 ga watan Julai ɗin na shekarar 1962 ya canza musu kuɗi, ya canza musu fasali tare da mayar da sunan Najeriya da ke saman takardun kuɗin zuwa Federal Republic of Nigeria. Amma kafin wannan, shekara 3 kafin nan, Federation of Nigeria takardun kuɗin suke ɗauke da shi. Amma a shekarar 1962, 1962, sai aka maida sunan ya koma Federal Republic of Nigeria, kuma har yanzu a wannan tsarin muke. An sake canza fasalin kuɗaɗen Najeriya a shekarar 1968 a dalilin yaƙin basasa. A lokacin da aka yi yaƙin Civil War na basasa, sai gwamnatin tarayya ta Najeriya ta ga dacewar a canza fasalin kuɗi, saboda waɗansu na amfani da kuɗin suna sayan makamai domin yaƙar gwamnati da 'yan ƙasa gaba ɗaya. Su 'yan tawaye suna amfani da kuɗin, don haka sai aka canza wa kuɗin fasali domin a daƙile hanyar da za su samu kuɗaɗe a ƙasar Najeriya, sai dai su samu taimako daga wasu ƙasashen. A shekarar 1973, wato 1973, an canza sunan kuɗin Najeriya daga fam wanda yake ɗauke da alama ta Ingila zuwa naira. Kenan sai a 1973 ne muka fara amfani da naira. Kafin nan naira ko kuɗin da muke amfani da su na ɗauke ne da tambari ko hatimi ko alama ta kuɗi na ƙasar Ingila. Aka samar da takardar naira 1 a matsayin ita ce ƙololuwa, da kwabo 50 da kuma ƙwandalayen kwabo. Akwai kwabbai ɗaya ɗaya har 50, to akwai takardanta guda ɗaya, kwabo 50 na da takarda, ƙwandalaye kuma ɗaya, biyu, uku, za ka yi ta kirgawa. Sa'annan akwai takardar kuɗi ta naira 1, a wancan lokaci ita ce babba. A shekarar 1977, 1977, an fitar da takardar naira 20 wacce ke ɗauke da hoton Murtala a matsayin kuɗi mafi girma a ƙasar Najeriya. A shekarar 1979 an fitar da sababbin kuɗi na naira 1 da naira 5 da naira 10 masu kaloli mabambanta, waɗanda ke da tsawo da faɗi daidai da na naira 20 ɗin da aka samar a 1977. Kowannensu da naira 1 da 5 da 10 an sanya hoton ɗaya daga cikin fitattun 'yan Najeriya a matsayin 'yan mazan jiya da suka ba da gudunmuwa ta musamman wajen ci gaban Najeriya ko ba ta kariya. Daga wannan lokaci ne muka samu hotunan wasu fitattun 'yan Najeriya a kan takardun kuɗinmu. A shekarar 1984, wato 1984, an canza kalolin dukkan takardun Najeriya, dukkan takardun kuɗi na Najeriya banda takardar kwabo 50 a ƙarƙashin mulkin soji bisa jagorancin General Muhammadu Buhari a wancan lokaci. A cewar gwamnatin wancan lokaci, an yi hakan ne don a magance matsalar fitar da kuɗin sata da kuɗin da ke da alamomin tambaya zuwa ƙasashen waje don a ɓoye su. A shekarar 1991, 1991, an canza kwabo 50 da kuma naira 1 daga takardu zuwa kwandalaye. Za ku tuna a 1991 an janye takardar kwabo 50 da kuma naira 1, aka mai da su kwandalaye. A watan Disamba na shekarar 1999, 1999, an fitar da takardar naira 100. A watan Nuwamba aka fitar da takardar, wato a watan Nuwamba na shekarar 2000, 2000, aka fitar da takardar naira 200. A watan Afrilu, April kenan, na shekarar 2001, 2001, aka fitar da takardar naira 500. Sannan aka fitar da takardar naira 1000 a watan Oktoba na shekarar 2005, wato 2005. A shekarar 2007, wato 2007, an inganta takardar kuɗi ta naira 20 zuwa tsarin roba-roba, wacce ba za a yaga ta cikin sauƙi ba, domin a taskace ta a inganta mu'amala da ita. Kuma aka canza fasalin naira 5 da naira 10 da naira 50 da kuma kwandalayen naira 1 da kwabo 50. Sannan aka fitar da sabuwar kwandala ta naira 2. Za ku yi tuna an samar da kwandala ta naira 2, illa iyaka ba ta shahara ba, ba a yi amfani da ta sosai ba, kwandalayen ma suka zo suka bata. A ranar 30 ga watan Satumba, wato September kenan, na shekarar 2009, 2009, an sake fitar da sababbin takardun kuɗi na naira 5 da naira 10 da naira 50, bayan an mayar da su takardu masu tsarin roba-roba kamar yadda aka yi wa naira 20, domin su rinka daɗewa a hannun jama'a ba tare da sun rududduge ba. A wannan lokaci Babban Bankin Najeriya ya samu damar cire rubutun ajami, wanda waɗanda ba sani ba suke cewa rubutun Larabci, Arabic inscription, wanda ba haka ba ne, ajami ne, Hausa aka rubuta amma da haruffa da ake amfani da su a Larabci, kuma waɗanda asalinsu ba ma haruffan Larabci ba, Laraba suka fara amfani da su ba. Haruffan sun daɗe, sun girmi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan duniya ɗin, amma sai ya zama Larabawa sun amfani da wannan haruffa ko suna amfani da haruffan Alkur'ani, kuma saboda Balarabe ne sai aka saukar da shi bisa wannan tsari ɗin. Abin da ke jikin waɗannan takardun kuɗi: naira 1, naira 2, naira 5, naira 10, naira 20, naira 50, naira 100, naira 200, naira 500, naira 1000. A rubuce haka suke, ba Larabci ba ne, Hausa, amma ajami. To amma a ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamnan babban banki, wato Soludo, ya zamanto an samu wannan dama ta canza kuɗaɗen Najeriya daga inda suke da wannan rubutu na ajami zuwa wani abu daban wanda ba ajami ba. Aka mai da rubutun da Hausa, Hausar boko, ya zama ana wato kiransa naira 1 a rubuce irin rubutun Hausar boko, wanda wannan ya saba wa abin da su jagororin al'umma na tsawon shekaru suka yi saboda hangen nesansu da kuma la'akari da ana da buƙatar wannan a kowane lokaci, ya zama mutane sun amfana da abin da ake yi a ƙasa. Kasancewar idan ana da takardun kuɗi da mutane ba za su iya amfana da su ba, to wannan takardun kuɗi ba su da ma'ana. Sannan idan an yi amfani da yanayin da mutane ba za su iya ganin fa'ida ko su iya sanin yadda za su mu'amalanci kuɗin ba ta hanyar gane naira kaza, dubu kaza, kaza kaza, to zai zama akwai cutarwa. Wannan ya sa Turawa, duk da cewa Turawan ne tun a wancan lokaci da suka shigo da kuɗin ƙasa, wato da suka tun a lokacin da aka fara fitar da kuɗin Najeriya da sunan naira, duk da lokacin an samu wato 'yancin ƙasa, a ya zama an yi amfani da wato rubutun ajami. To bayan wannan, Babban Bankin Najeriya ya sake fitar da takardar kuɗi mai tsarin roba-roba ta naira 50 a ranar 29 ga watan Satumba na shekarar 2010, da kuma naira 100 a ranar 19 ga watan Disamba shekarar 2014, amma a takarda mai fake-fake, ba ta roba-roba ba, bayan an ɗan canza musu fasali. To yan uwa masu girma, wani darasi ne a cikin wannan jeren giyan bayani da ya ƙunshi tarihin canja fasalin kuɗi ko canja ma kuɗin gaba ɗaya da aka yi a Najeriya a tsawon waɗannan shekaru? A fahimta ta, Waɗannan bayanai da na gabatar, waɗanda kuma rereyo su na yi, na fassaro su daga harshen Turanci daga cikin rubutun da masana mabambanta suka yi, na nuna cewa canja fasalin kuɗi ko fitar da sababbin kuɗi ba sabon abu ba ne a tarihin Najeriya. Kamar yadda rubuce-rubucen masana ma suka nuna, ƙasashen duniya mafi yawa na canja fasalin kuɗaɗensu tsakanin shekara 5 zuwa 8 ko shekara 5 zuwa 10. Babban bankin Najeriya na canza kuɗi ko ya canza masa fasali saboda wasu dalilai da suka hada da dalilai na siyasa da dalilan tattalin arziki ko kuma dalilai na zamantakewa. To bayan wannan tarihin, to sai mu koma gaba ta biyu, wato shirin canja fasalin kuɗaɗen Najeriya a wannan shekara ta 2022. A ranar 26 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2022, gwamnan babban banki na ƙasa, wato Mr. Godwin Emefiele, ya bayyana shirin da bankin yake yi na canja fasalin takardun naira 200 da naira 500 da naira 1000 na kuɗaɗen Najeriya. A jawabin da ya gabatar a gaban manema labarai, ya bayyana cewa za a fitar da sababbin kuɗaɗen ne a ranar 15 ga watan Disamba na wannan shekarar, amma za a ci gaba da mu'amala da tsofaffin kuɗaɗen tare da sababbin har zuwa ranar 31 ga watan Janairu, wato Januwari na shekarar 2023, 2023. Gwamnan ya dogara da sashe na biyu ba a cikin baka na dokar CBN Act na shekarar 2007, wato CBN Act 2007, da ya ɗorawa babban banki alhakin kulawa da kyautata tsarin gudanar da kuɗin Najeriya don tabbatar da darajarsa da mutuncinsa a tsakanin kuɗaɗen ƙasashen duniya. A taƙaice, jawabin nasa ya nuna an ba waɗanda ke da takardun kuɗaɗe da sabon shirin ya shafa tsawon sama da wata 3, wato kamar wata 3 da 'yan kwanaki, don ya gabatar da jawabinsa ranar 26 ga wata, kuma za a kai har 31 ga watan Janairu, cewa an ba su waɗannan watanni 3 da 'yan kwanaki kaɗan su shigar da abin da suka mallaka cikin asusun ajiya na bankuna, ko kuma su yi amfani da su su kashe kafin lokacin, sannan su yi amfani da kwana 47 su musanya tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗaɗen da za a fitar daga ranar 15 ga watan Disamba, kasancewar an ba su zuwa 31 ne ga watan Januwari na shekarar da ke tafi. Daga ranar da aka fitar da sababbin kuɗaɗen, bankuna da ke karɓan ajiya za su yi aiki tukuru na tsawon kwanaki 40 har da ranakun Asabar, domin 47 da muka ambata akwai Lahadi har guda 7 a ciki. Saboda haka kwanaki 40 ne cif-cif har da ranakun Asabar da bankuna za su yi amfani da waɗannan lokaci wajen tabbatar da sun sauƙaƙa wa jama'a shigar da tsofaffin takardun kuɗi da kuma karɓan sababbi. To menene dalili ko waɗanne dalilai suka sa babban bankin Najeriya ya yanke shawaran canja fasalin waɗannan kuɗaɗe? Bibiyar rubutaccen jawabin da gwamnan babban bankin ya gabatar, wato Mr. Emefiele, da rubuce-rubucen da suka biyo bayan jawabin nasa sun tabbatar da dalilai da hikimomi na wannan sabon shirin canja fasalin kuɗi na Najeriya a mahanga ta gwamnati da mahanga ta babban bankin Najeriya. Daga cikin dalilan zan kawo guda shida. Na farko, hanya ce ta daƙile yaɗuwar kuɗaɗen jabu waɗanda rahotanni suka nuna sun fara yin yawa A cikin jama'a, musamman ma ₦500 da ₦1,000. Yaɗuwar kuɗaɗen jabu na haifar da zagon ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya, kuma tana jawo wa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba karayar arziki, domin in sun ɗauki kuɗin jabu da aka ba su a wajen kasuwanci ko a harkar sana'ar su suka kai banki, ana zuwa aka haska waɗannan takardun kuɗi za a gane na jabu ne. Don haka ba za a karɓa ba. Waɗanda suka yi sayayyan nan sun tafi, ba a san inda za a gansu ba. Sa'an nan ba za a iya kama wani a ce shi ya laifin ba, don ba za a iya tantance waye wannan aiki ba. In kuɗin na da yawa, wannan zai iya taimakawa wajen karayar arziki ga ɗan kasuwa. Dalili na biyu, canja fasalin kuɗi zai tursasa mutane su kai kuɗaɗensu banki don musanya tsofaffi da sababbi. Haka kuma zai ba da damar Babban Bankin Najeriya ya sanya ido akan kai kawon naira a cikin ƙasa, domin duk kuɗin da ke banki, to CBN na iya tabbatar da wannan kuɗin. Sun san adadin da ke cikin bankuna gaba ɗaya na ƙasa. Sa'an nan in akwai shakku da alamar tambaya game da kuɗin da aka shigar a banki, za su iya bibiya. Na farko, an sa bankunan su ba da rahoton haka. Na biyu, ko ba su ba da ba, Babban Bankin Najeriya zai iya bibiya daga ofishinsa a Abuja ko kuma daga ofisoshinsu da ke jihohi, su bibiyi wannan kuɗi su ga daga inda wato wanda ya sa da asusun ajiya da aka sa a kuɗin a ciki da sauransu. Hakan zai ba da dama a iya hana yaɗuwar kuɗaɗen bogi da tantance kuɗaɗen da suka shigo ta haramtattun hanyoyi, kamar abin da ake kira money laundering, da kuma kuɗaɗen da ake samu ta hanyar sayar da kayayyakin da ke sa maye. Dalili na uku, suka ce a halin yanzu kashi 80 bisa ɗari, wato 80% na kuɗin Najeriya baya cikin bankunan kasuwanci. Babban banki ya nuna cewa a watan Satumba na shekarar 2022 akwai naira tiriliyan 3.2, wato 3.2 trillion, da ke kai kawo a cikin ƙasa. Amma naira tiriliyan 2.73, wato 2.73 trillion, baya cikin bankuna. Canja fasalin kuɗi zai taimaka wajen shigar da kuɗaɗen nan bankuna, kuma hakan zai taimaka wajen rage matsalar da ake fama da ita ta hauhawan farashin kayayyaki, wato inflation kenan, da kuma faɗuwar darajar naira wajen canjar da ita da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Domin abin da masana ke cewa shine, idan kuɗaɗe suka yi yawa a hannun mutane, ko musamman kuɗin Najeriya wanda yake da ƙarancin daraja, waɗanda ke wato da ke da ƙarancin daraja, hakan zai bayu zuwa ga buƙatar a canza kuɗin Najeriya da wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje. Kuma yawan buƙatar mutane ga abu shi ke sa abin ya yi tsada. Idan har ya zamanto wato mutane na amfani da kuɗi da yawa a hannayensu, to ko shakka babu hakan zai taimaka wajen sa kuɗaɗen mutane, wato kuɗin Najeriya, darajarsa ta yi ƙasa. Hakanan idan akwai kuɗi da yawa a hannun mutane, za su yi ta siyan abubuwa, har da abubuwan da ba su da buƙatar su. Hakan zai taimaka wajen hauhawan farashi. Wannan ita ce ƙa'ida da masana tattalin arziki suka bayyana. Da Babban Bankin Najeriya ya ambata a matsayin dalilin canja kuɗin Najeriya shine canja fasalin kuɗin zai taimaka wa babban banki wajen cimma burin sanya mutane su buɗe asusun ajiya a bankuna da yin amfani da cibiyoyin hada-hadar kuɗi wajen saye da sayarwa ko aikawa da kuɗi zuwa wasu wuraren. Akwai wani tsari na babban banki da ake cewa cashless policy, wato rage yaduwar kuɗi a hannun mutane.
Ya zama abin da suka mallaka yana cikin bankuna, domin a rage kuɗin da ake kashewa wajen buga kuɗaɗen da kuma samun matsalar sace-sacen kuɗi ko biyan kuɗin fansa da ake yi idan an kama mutane ko an yi fashinsu. Cimma wannan buri na canja fasalin kuɗaɗen Najeriya a wannan shekara a mahangar Babban Bankin Najeriya zai sa a rage yawan maƙudan kuɗi da babban bankin ke kashewa wajen buga takardun kuɗi. Haka kuma zai rage datti da rududdigewar da takardun kuɗi ke yi saboda tsawon ajiya a hannun mutane. Wani kuɗin in ka gan shi ba za ka so ka yi mu'amala da shi ba in ba don sunan shi kuɗi ba. Dalili na biyar shine an yanke shawarar canja fasalin kuɗi don a magance matsalar sayan ƙuri'u da 'yan siyasa ke yi a lokacin zaɓe, kasancewar an fi samun hauhawar farashin kayayyakin masarufi a lokacin zaɓe a dalilin yawaitar tsabar kuɗi a hannun jama'a maimakon bankuna. Dalili na shida, za a yi amfani da shirin canja fasalin kuɗaɗen wajen tunkarar matsalar rashin tsaro da matsalar ta'addanci waɗanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, saboda ƙarin ƙarfi da 'yan ta'adda da masu fashin mutane suke samu a dalilin karɓar tsabar kuɗi na fansa da suke yi a hannun mutane, ko kuma tallafin kuɗi, tsabar kuɗi da suke samu daga hannun wasu ɓata gari a cikin 'yan Najeriya. To waɗannan dalilai guda shida su ne dalilan da Babban Bankin Najeriya, wato CBN, ya ambata da suka sa zai canja fasalin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da 1,000 daga ranar 15 ga watan Disamba a fitar da waɗannan sababbi ɗin, kuma zuwa ranar 31 ga watan Januwarin shekarar da za ta zo a daina amfani da tsofaffin kuɗin. Waɗannan bayanai ba dukansu ne gwamnan babban banki ya yi ba. Kamar yadda na faɗi tun farko, waɗansu bayanan masana ne da suka yi rubuce-rubuce bayan jawabin gwamnan babban banki domin ƙara fito da fa'idodi da manufofi da dalilai da hikimomi da suka sa za a yi wannan shiri na canja fasalin kuɗaɗen Najeriya. Tun daga lokacin da shi gwamnan CBN ya bayyana wannan shiri, an samu kace na ce dangane da shirin tsakanin magoya baya da waɗanda ke sukar shirin a cikin gida da wajen Najeriya. Abin da ya fi ɗaukar hankalin jama'a a dukkan kace na can da kuma badakalar, wato da kace na can da aka yi dangane da wannan shiri, shine badakalar da ta faru tsakanin ministar kuɗi da tsara tattalin arziki da kasafin kuɗi ta ƙasa da kuma shi gwamnan babban banki ko kuma ita cibiyar ko hukumar babban banki ta ƙasa. Za ku tuna cewa ministar kuɗi Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna ta bayyana wa 'yan majalisa lokacin da suka yi mata tambaya, ina jin kwana 2 ko kwana 1 bayan sanar da sabon shirin. Sun tambaye ta game da shirin, sai ta ce ma'aikatarta, wato Ministry of Finance kenan, ba ta da masaniya game da shirin babban banki na canja fasalin takardun wasu kuɗaɗen Najeriya, saboda ba a tuntuɓi ma'aikatar ba. Wannan abu ya ba 'yan Najeriya mamaki saboda matsayinta a gwamnati da kuma matsayin ma'aikatar da take jagoranci. To amma wanda ya san dokoki na ƙasa da kuma dokar CBN Act ta 2007 zai san cewa ba mamaki idan hakan ya faru. Shi yasa ma shi gwamnan babban banki ya maida mata da martani cikin gaggawa. A martaninsa ya bayyana cewa babban bankin Najeriya baya buƙatar tuntuɓar ministar, tunda dai ya samu sahalewar shugaban ƙasa Buhari, kamar yadda sashi na 19 a da ba a cikin baka na dokar CBN Act 2007 ya tanada. Duk wanda ya duba section 19 subsection A da subsection B zai ga cewa kai tsaye dokar ta ba Babban Bankin Najeriya dama da ikon canja fasalin kuɗi ko janye waɗanda ake amfani da su domin fitar da sababbi takardu ne ko kwandalaye ne. Mutane da dama a gida da waje sun gwabawa gwamnati akan irin wannan rashin tsari na yi wa juna raddi da kuma kunyata juna da ake samu tsakanin manyan jami'ai da hukumomi na gwamnatin Buhari. Wannan ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba, ba shine na uku ba. Minista zai magana wani ya karyata, wani babban jigo zai magana wani ya karyata da sauransu. Irin wannan rashin tsari gaskiya abu ne wanda yana damun 'yan Najeriya, don bai dace da gwamnatin da take da tsari ba. To waɗanne ƙorafe-ƙorafe 'yan Najeriya ke da shi game da shirin canja kuɗi? Kuma waɗannan ƙorafe-ƙorafe akwai bayani gamsasshe da zai sa 'yan Najeriya su janye ƙorafe-ƙorafen koko babu? A bibiya da na yi na bayanin gwamnan Babban Bankin Najeriya da rubuce-rubucen da masana suka yi da sharhohi da masu lura da al'amuran yau da kullum suka yi, da ɗan abin da na sani ɗan kaɗan a fannin da nake na accounting a jami'a, na tattaro ƙorafe-ƙorafen jama'a da na ji ana yi da waɗanda na karanta. Waɗansu na lura har yanzu ba a samu gamsasshiyar amsa ba, waɗansu kuma akwai amsoshi da aka ba da, ko da ko amsoshin ba su gamsar da jama'a ba. A fahimta ta, ƙorafe-ƙorafen jama'a za a iya raba su gida huɗu. Na farko, ƙorafi game da manufar shirin. In an ce ƙorafi, galibi a Turanci kamar negative ne, don complain ne. Amma yana ganin 'yan Najeriya ba kawai ƙorafi suka yi ba, har da tsokaci. Irin waɗannan tsokace-tsokace akwai mahimmanci hukuma ta duba, gwamnati ta duba, musamman waɗanda babu amsa gamsasshiya. Na farko, manufar shirin. Na biyu, dacewa, ko kuma mu ce na biyu, alfanun shirin ko rashin alfanunsa ga ƙasa da 'yan ƙasa. Na uku, dacewa ko rashin dacewar shirin a halin da ake ciki. Sai kuma na huɗu, lokacin da aka ba da na farawa da kammala shirin. Dangane da manufar shirin, akwai manya-manyan ƙorafe-ƙorafe da tsokace-tsokace da jama'a ke da shi. Na ɗaya, wasu na ganin kamar akwai manufa ta bita da ƙulli da ake son a yi wa 'yan takarkarun zaɓen 2023 da ake fuskanta nan da wata 4, musamman ma waɗanda ke ɓangaren adawar siyasa, 'yan jam'iyyun da ba su suke mulki ba, sun an fi ganin cewa an yi ne don su. Ba lalle ma su suka yi ƙorafin ba, amma 'yan Najeriya dai na ganin kamar akwai bita da ƙulli da ake so a yi masu. A ganin masu wannan irin hasashe, wai me yasa aka bari sai dab da zaɓe sannan aka ce za a yi wannan shirin maimakon a yi tuntuni? Wasu sun ƙara da cewa idan ba domin akwai lauje cikin naɗi ba, mai yasa gwamnati za ta tunkari wannan lamari a halin da ake ciki, duk da cewa ba a sanya kuɗin da za a kashe wajen zartar da shirin a kasafin kuɗi na shekarar 2022 ba? Tabbas ba cikin budget, amma kuma duk da maƙudan kuɗi ne mai yawa, an ce za a yi shirin a haka. Abubuwa da dama in an tambayi gwamnati ko an nemi gwamnati ta ba da, takan ce ba shi cikin kasafin kuɗi, sai dai nan gaba za a sa. Misali, badakalar da ke tsakanin ƙungiyar malaman jami'a ASUU da gwamnatin tarayya, abubuwa da dama an ce za a sa a 2023 budget saboda ba shi cikin kasafin kuɗi. Amma wannan duk da ba cikin kasafin kuɗin, shi kuma za a zartar. In ba lauje cikin naɗi, mai yasa za a yi haka?
Waɗanda ke goyon bayan shirin na ganin koma dai hakan ne abin da mutane ke faɗi, to shirin dai ya dace a yanzu, tunda zai rage irin taɓargazar amfani da tsabar kuɗi da ake yi don sayan ƙuri'a a lokacin zaɓen fitar da 'yan takarkaru na manyan jam'iyyu da kuma lokacin zaɓe na jihohi da kuma na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu. Abin da ya faru a zaɓen da aka yi na kwanan nan a jihar Osun da wasu jihohi na nuna yadda aka yi amfani da tsagwaron kuɗi mai yawa wajen siyan ƙuri'u kafin ranar zaɓen da kuma a lokacin da ake kaɗa ƙuri'a. Hakanan lokacin da aka yi zaɓen fidda 'yan takarkaru na jam'iyyu a dukkan matakai, an yi amfani da maƙudan kuɗi ƙwarai da gaske, tsabar kuɗi. In babu kuɗi mai yawa a hannun mutane, kuɗaɗen da suka mallaka na banki, za a rage wannan matsala ɗin. Wannan bayani ko ƙarin bayani na dalili da hikima da amsa ga wancan ƙorafi ko tsokaci ya gamsar ko bai gamsar ba, amsar tana wurin ku kuma bana bukatan in ji ta. Waɗanda ke ƙorafin na ganin inda da gaske gwamnati ke yi dangane da hana sayan ƙuri'u, duk da cewa a lokacin zaɓen 2015 da 2019 an yi, kuma wannan gwamnati mai ci da shugaban ƙasan da dukkan waɗanda ke da mukami na siyasa sun amfana da sayan ƙuri'u a wancan lokaci. Inda gaske gwamnati ke yi, ai akwai hukumomin EFCC da ICPC da ya kamata a ƙarfafa su don su yi aikinsu yadda ya kamata dangane da wannan. Sannan ita kanta hukumar INEC tana da ta cewa a lamarin. Tsokaci ko ƙorafi na biyu a ƙarƙashin manufar shirin shine wasu na ganin mugunta ce kawai ta shugaban ƙasa Buhari saboda ƙiyayyarsa ga mawadata da kuma zargin da yake wa masu kuɗi, musamman 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da sauran ƙwararrun masana, wato professionals, wanda yake ma'aikaci ne yana samun albashi. Kamar misali a ɗauki malaman jami'a. Malamin jami'a farfesa ne, yana da albashi naira 300,000 da ɗan motsi kaɗan, wanda abin kunya ne a ƙarƙashin wato wannan gwamnati da ta yi ikirari kafin zuwanta cewa za ta gyara matsalar. To amma wannan 300,000 da ɗan motsin wanda baya isa ƙololuwan albashi da za a biya farfesa a Najeriya naira 416,000 shine makura. Amma akwai masinjoji, akwai direbobi a waɗansu wuraren na gwamnatin tarayya da ke karɓan sama da haka. To amma ba matsalar ASUU muka zo tattaunawa ba. Mutum yana wannan matsayi na farfesa kuma yana karɓan albashi a shekara, za a ga bai da yawa, amma babban lauya ne a fanninsa, yana zuwa kotu ya kare mutane, zai iya zuwa a yi shari'a ƙwara ɗaya ya samu miliyan 10 ko sama da haka. Ashe kenan in za ka duba dukiyarsa, ba za ka auna ta da aikin da yake na jami'a ba. Kuma aikin da yake na jami'a bai hana shi wancan ba. A doka da ka'idar aiki ba a hana shi ya je wancan practice ɗin ba. Hakanan likita, haka nan accountant, haka nan injiniya, za ga suna da waɗansu abubuwan, wasu ba duka ba, mafi yawa ma ba su da komai ɗoriya akan aikin jami'ar, amma kaɗan daga ciki suna da shi. Ana iya samun malamin jami'a albashinsa bai kai 400 ba, amma a kowanne wata ko a shekara zai iya samun miliyan 50, miliyan 100. Kaga ba za a ce kudinsa ba na halas ba ne. To wasu na zargin cewa mugunta ce kawai ta shugaba Buhari, saboda zargin da yake duk wani mai dukiya kamar ɓarawo ne. Masu hasashen sun ƙara da cewa to wai ma me yasa ba a canza fasalin kuɗin kafin zaɓen shekarar 2019 ba, ta yadda shi ma abin zai shafe shi lokacin zaɓen da aka yi masa na biyu? Suka ce a irin wannan muguntar aka samu a shekarar 1984, 1984, a matsayinsa na shugaban ƙasa a ƙarƙashin mulkin soja, aka canja kuɗaɗen Najeriya gaba ɗaya, kuma hakan ya jawo karayan arziki ga mutane da yawa. Abin tsautsayi, hirar da aka yi ta kwana-kwanan nan da shugaban ƙasa Buhari Da Tambari TV bisa jagorancin Alhaji Alilu Ahmed Getso ta alamta cewa da walakin. To amma masu goyon bayan shirin da kuma manyan masana na ganin cewa wannan kawai zargi ne mara tushe balle makama. Duk shiri da gwamnati za ta fito da shi, ko kyansa, wasu za su iya korafi a kai. Sannan a ɗabi'ar 'yan Najeriya ba a iya musu, ba a burge su. Wani ma dan kawai adawa da gwamnati ko jam'iyya ta siyasa yana iya sukan wani tsari ko mai kyansa. Kuma akwai alama cewa ko da shugaba Buhari na yin kurakurai, kuma yana yi, ko da yana yin abubuwan da ba su dace ba, kuma yana yi, akwai alamar cewa shi tsakani da Allah fahimtarsa kenan. Don haka zarginsa da mugunta ba lallai ya yi tasiri ba. Ta yi dai ɗabi'a ce, kuma ɗabi'a sai ta zama mugunta kila a kan 'yan ƙasa. Dalili na uku, ko kuma ƙorafi ko tsokaci na uku a ƙarƙashin manufar shirin, wasu musamman mu musulmai na ganin CBN za ta yi amfani da wannan dama wajen cin rubutun ajami daga takardun kuɗi da sabon shirin yake son ya fitar, kamar yadda aka cire shi a jikin ₦5 da ₦10 da ₦20 da ₦50 da ₦100 a ƙarƙashin shugabancin Farfesa Soludo, wanda shine yanzu gwamnan jihar Anambra. Musulmai da dama, musamman malamai da ɗaliban ilimi irina da wasu daga cikin 'yan boko, sun nuna fargaba da ɗari-ɗari, musamman tun da shi ma Mr. Emefiele ɗan ƙabilar Ibo ne kamar Soludo, kuma Kirista ne kamar Soludo. Suka ƙara da cewa tun da a yanzu ma haka ai ana cikin yin shari'a akan ƙarar da wani lauya Kirista mai suna Mr. Malcolm Omirhobo ya kai CBN da gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa da babban mai shari'a ta ƙasa ƙara a kotu, wai yana neman kotu ta ba da umarnin a cire rubutun ajami daga jikin takardun kuɗin Najeriya. Wataƙila Mr. Emefiele ya ƙudiri aniyar canja fasalin kuɗin ne don zartar da ajandar Kiristocin ƙasar nan. Wannan na daga cikin ƙorafi da tsokaci da mutane da dama, musamman musulmai, ke yi dangane da wannan sabon shiri. To amma alhamdulillahi, bayan kwanaki kaɗan da bayyana shirin canja kuɗin, Khalifan Tijjaniya na yanzu kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Malam Muhammadu Sanusi, ya gabatar da jawabin kwantar da hankalin musulmai ta hanyar tabbatar mana cewa ya yi magana kai tsaye da Mr. Emefiele dangane da yiwuwar cire rubutun ajami daga jikin takardun kuɗin ₦200 da 500 da 1,000 da ake shirin canja masu fasali. Kuma shi gwamnan Babban Bankin Najeriya mai ci, wato na yanzu, Mr. Emefiele, ya tabbatar masa ba za a cire ba. Muna fatan hakan ya tabbata. Dangane da alfanun shirin ko rashin alfanun wannan sabon shiri, akwai ƙorafe-ƙorafe da tsokace-tsokace masu dama da 'yan Najeriya ke da shi. Na ɗaya, a rahotonsa dangane da kuɗaɗen ƙasa, Currency Report na CBN, wani rahoto ne da ake kira Currency Report na shekarar 2019, ya bayyana cewa akwai kuɗaɗen jabu har guda 84,934, waɗanda ƙimarsu ta kai naira miliyan 64.71, wato da 71,000 ƙimarsu a kuɗi. Domin takardun nan wasu naira 10, wasu naira 10, wasu 20, wasu 50, wasu 100, amma an fi samu a cikin 200, an fi samu a cikin 500 da 1,000. To takardun adadinsu 84,000 ne da 934, amma ƙimar kuɗin da ke jikinsu naira miliyan 64 ne da 71,000. Amma a shekarar 2020, wato 2020, kuɗin jabu ya ragu zuwa takardu 67,265, waɗanda ƙimarsu ita ma ta ragu zuwa naira miliyan 56 da Da 83,000. Jama'an Najeriya suka ce tunda duniyar ilimi ta tabbatar da nisbar jabun kuɗi daga sahihin kuɗi shine guda 100 a kowane miliyan 1. In aka samu 100 a kowane miliyan 1, wato kashi 10 a cikin 100 kenan, ai kashi 1 a cikin 100, to lallai za a ce akwai jabu, kuɗin jabu a cikin jama'a. Amma a halin da ake ciki a Najeriya, bisa abin da rahoton CBN Currency Report ya nuna, nisbar kuɗin jabu a Najeriya zuwa ga ko an kwatanta da yawan kuɗin da ake da shi, ta takaita ne ga guda 20 cikin kowane miliyan 1 a shekarar 219, wato a 2019, 2019. Sannan a shekarar 2020 ta koma kwara 30 a cikin kowane miliyan 1. In da ana maganar kashi 1 ne a cikin miliyan, to yanzu in ana maganan kwara 20, ana fa maganan wato 0.02% ne. Ma'ana bai kai kashi ɗaya ba, sai ka raba kashi ɗaya gida biyar sannan ka samu nisbar kuɗin jabu na Najeriya in an kwatanta da yawan kuɗin da aka fitar. Don haka 'yan ƙasa suka ce ba su ga dalilin da zai sa babban banki ya canja fasalin kuɗi a halin da ake ciki ba, wai saboda magance matsalar kuɗaɗen jabu. Amma masu goyon tsarin sai suka ce duk da ƙarancin nisbar jabun kuɗi a halin yanzu, bai kamata a soki shirin canja fasalin kuɗi ba, domin a ɗabi'ar da aka sani a Najeriya, ba za a kore yiwuwar wasu ɓata gari na can a halin yanzu suna ƙoƙarin samar da kuɗaɗen jabu da na bogi ba, musamman da yake zaɓe na tunkarowa. Don haka su ba su ga dalilin su lamirin shirin canja fasalin kuɗi ba a wannan gaba. Dalili na biyu, ko kuma ƙorafi na biyu, ko tsokaci na biyu na 'yan Najeriya game da alfanu ko rashin alfanun wannan shirin shine kuɗin da babban banki zai kashe wajen canja fasalin kuɗaɗen da buga sababbi da fitar da su ga jama'a ba kankani ba ne. Misali, wani rahoto na Babban Bankin Najeriya ya nuna cewa a shekarar 2020, 2020, an kashe naira miliyan 58,618 da rabi wajen sake buga kuɗin da ake da shi. Ka san a ɗabi'a in kana da abu za ka ƙara maimaita shi, yana da sauƙi. Liman Malam Kabiru yana aikin buga littafai. In an maka filetin littafi wajen buga shi, a farkon bugawa ya fi tsada, in ka zo bugawa ta gaba za a samu sauƙi. To wannan kuɗaɗen da ake da su ne a halin yanzu aka kashe naira miliyan 58,618 wajen sake bugawa. Idan za a buga sababbin kuɗi fa, domin an canza musu fasali, sun tashi daga wancan kuɗin sun koma sabo, saboda haka sunan sababbin kuɗi, in an zo buga su nawa zai kama? Wani daga cikin masana ya kawo takaitaccen lissafi game da zunzurutun kuɗin da ake buƙata wajen buga wani adadi na sababbin kuɗaɗe da ake shirin fitarwa kamar haka. Akwai tebur da na samar a nan. In ka ɗauki takardar naira 1,000, kowace takarda bugata zai kama kwandalar Amurka 15, shine kuɗin bugata, kwandalar Amurka 15. Kwandala, ba dala ba, kwandala. Wannan kwandala 15 a matsayin kashi ɗaya, kashi 15 ne cikin 100 na dala. In mun kaddara za a buga takardun kuɗi har naira har guda biliyan 1, takardun kuɗi biliyan 1, tunda ba a buga na adadin mutane, kuma akwai wanda zai mallaki takarda fiye da miliyan 1, don haka sai an buga da yawa. To ko hakan za a buga ko ba hakan ba dai, a kiyasi in ana buƙatar a buga takardun kuɗi har na naira 1,000 har ƙwara biliyan 1, wato miliyan sau miliyan kenan, ko miliyan 1,000, to abin da ake buƙata na zunzurutun kuɗi a dalar Amurka, ana buƙatar dala miliyan 150 daidai. In ka mai da shi naira a bisa farashin gwamnati, Bisa kiyasin naira 415 ga kowace dala ɗaya a farashin gwamnati, ba farashin bayan fage ba, kuɗin zai kama naira biliyan 2 da miliyan 250, takardar naira 1,000 kawai.